Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun kawo muku wani labari wanda wani mutum ya koka akan yadda matarsa ke nuna halin ko'in kula akan yadda ƙanwarta ke shigar banza a gidansu. Mutumin ya ƙara da cewa ƙanwar matarsa na tada masa hankali matuƙa, amma kuma matar tasa ta nuna halin ko'in kula. Idan ba ku manta ba, mutumin ya buƙaci shawara akan yadda zai bullo lamarin, inda ya bayyana cewa kowane lokaci ana iya samun matsala.
Ai ko a rowa wata tafi wata.
A baya mutumin ya bayyana cewar akwai yiwuwar matarsa tana so ya kwanta da ƙanwar tata, ganin yadda ƙanwar take yawo a cikin gidan sanye da kayan bacci ba tare da matar tasa ta yi mata ƙorafi ba. Ga abin da mutumin ya rubuta a shafinsa. Ina matuƙar buƙatar taimako a kan yadda zan bullo wannan matsalar. Ƙanwar matata ta zo gidanmu sati 3 da suka wuce domin ta zauna da mu, shekarunta 22. Matsala ta ɗaya da ita shine yadda take yin shiga a cikin gidanmu, kuma matata ta ƙi lura da hakan. Kullum ba ta da kayan sawa idan ba masu nuna sururar jikinta ba, da kuma kayan bacci. Tana da jiki da diri mai kyau, kuma ko da yaushe tana son ta dinga nuna jikinta. Ban san yadda zan sanar da matata ba akan ta yi wa ƙanwarta magana ta dinga sanya kayan da za su dinga rufe jikinta. Za ta iya jin haushi ta ga kamar ƙanwarta na jan hankalina ne. Lokacin hutun sallah ni da ita ne kawai a gida, saboda matata ba ta yin sallah a garin da muke. Hakan ya sa dole na bar mata gidan na koma otal da zama. Yau da safe na ɗauko kayan bacci na zan wanke, sai take cewa na bata za ta wanke, kuma lokacin zane ne kawai a jikinta, saboda za ta je wanka ne lokacin. Komai na jikinta ya fito, kuma bata damu ba. Shekaran mu ɗaya da yin aure, kuma ban taɓa cin amanan matata ba, kuma ita ma ta yadda da ni, amma gaskiya ƙanwarta na ta damu na hankali matuƙa. Don Allah ina neman shawara akan yadda zan bullo wannan lamarin. Har yanzu dai wannan mutumi ya rasa yadda zai wannan ƙanwar matar tasa. Ita kuma matar ta ƙi korarta daga gidan domin yana tsoron ya gaya mata halin da yake tsintar kansa idan har ya ga ƙanwarta, saboda gudun rigimarta. Wai shin wace shawara za ku bashi dangane da wannan al'amari? Akan samu matsaloli irin wannan a gidajen masu aure, musamman waɗanda suka aminta da ƙannansu su zauna a gidajensu.
Ko da bai ji ba alakai ba da kasuwa. Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne.